Masha Allah. Yanzu ga hanya ta biyu. Yanzu wayarmu tana haka. Idan muna son mu sa lambobinmu don saboda ko da Allah ya sa wayarmu ta ɓata, abin da za mu yi shine wayarmu tana haka, sai mu shiga nan, ga gashi nan kowa na kallo inda za mu shiga. Bari mu nuna muku shi ku gani shi da kyau don saboda ko ba yau ba wani zai iya ganin shi yadda ya kamata insha Allah. Gashi nan wurin, gashi nan kuna gani insha Allah. Bari a sake mai kala don saboda ku gan shi da kyau. Gashi nan. Wanga insha Allah gashi nan shi ne za ku taɓa insha Allah. In Allah yarda za ku gani shi, da kun shiga cikin shi yana da sauƙi insha Allah. Abin da za mu yi sai mu taɓa. Gashi mun taɓa ko ina za mu tafi yanzu? Sai mu nemo inda paramètre ɗin mu yake. Ina ne paramètre ɗin mu kenan, cewa da setting da English ko? Sai mu neme shi paramètre, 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 paramètre. Yawwa, to ga paramètre gashi nan. Da ikon Allah in kuka diba paramètre zai zo, sai ku gan shi, gashi shine nan wurin. Shine paramètre ɗin, ga yana settings. Ko in Allah yarda kuna taɓa zai nuna muku gashi nan paramètre insha Allah. Sai mu ci gaba, sai mu taɓa shi. Gashi mun taɓa ya buɗe. To mun taɓa ya buɗe, ina za mu tafi yanzu? Sai mu tafi recherche in abin ga les comptes, compte cewa da account. Yanzu compte ɗin mu ga su nan inda aka rubuta mana WhatsApp wane ne wane ne, shine gashi nan inda aka rubuta mana compte. Ga su nan kuna ganin na yi alama inda za ku gane. Ga nan compte da English kuma account. Gashi nan an sa compte Google, WhatsApp, WhatsApp Business kenan, ko compte da nawa ke gare ka dai wanda ya shahi harka yanar gizo, nan ciki za ka gan shi insha Allah. Ya ne za mu yi yanzu? Abin da za mu yi cikin sauƙi baya da wani wahala. Sai mu shiga ciki. Kenan shi za mu taɓa. Kun dai ga gashi nan mun nuna muku wanda za mu taɓa ko? Gashi wanda ba su gani ba shine za mu taɓa insha Allah. To sai mu tai gaba sai mu taɓa shi. Yawwa, in ya buɗe zai kawo mana fuska kamar haka. In ya kawo mana fuska kamar haka, za mu ga gasu nan wurin. Kuna ga da yake akwai compte guda biyu ciki, ga su nan. Wanga nawa ne wanda nake aiki da su. Kenan ba shi dai za ku yi aiki ba ma, shi ne ma a buƙatar mu. Sai mu ci gaba. Mu taho nan ƙasa. Abin da za mu dibawa sai mu taho zaɓi na kusan nawa? Ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Duka dai guda takwas ne. Ba dai ma ƙirga za ku yi ba, kawai abin da za ku diba shine gashi nan. Information d'urgence. To gashi nan dai har mun shiga. Bari mu ɗan yo baya dai don kowa ya ga dai abin da ke ciki. Gashi nan dai har mun shiga. To mun hito waje. Information d'urgence shi za ku diba. Gashi nan. Ba ma za ku ƙirgon abubuwan da ke ciki ba, a'a, kan ma ku damu da wannan. Kawai ƙirgon abin da gashi inda aka rubuta information d'urgence shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa shi zai buɗe muku. Sai ku taɓa shi zai buɗe muku kamar haka. To nan dai an riƙe an sanya komi da komi. To kenan tunda mai wannan ya riga ya sa komi da komi, ya ne za ku yi kenan? Abin da za ku yi shine wannan waya kenan tunda an riga an sanya ba za ta yi mana aiki ba. Abin dibawa shine sai mu koma baya. Kai inda za mu taɓa masa tout effacer. Shi kenan mun goge. Yanzu tunda mun goge, me za mu yi? Sai mu zuba sabi yanzu kenan ko? Ko ba haka ba? Kenan sai na farko ga yanan sama. Kenan na farko ga yanan sama. Nan ga sama ga yanan an sa information d'urgence. Na farko an sa information médicale, na biyu an sa, na farko an sa information médicale gashi nan. Wanga information médicale. To shine. Na biyu kuma ga yanan an sa contact en cas d'urgence gashi nan. Kenan en cas d'urgence takan yiwuwar wayar faɗuwa ne ta yi, mu kuma muna son mu maida mai wayar abu shi. To kenan yanzu tunda muna son mu maida mai abu shi, ya ne za mu yi kenan? Kenan dole ne mu tai mu nemi inda yake, ko ba haka ba? Mu nemi inda yake ta yaya? Ta lambobin da ya sanya, shi ne nan contact en cas d'urgence. To na yanzu sai mu fara da wanga na sama na farko. Sai mu fara da na farko. Na farko gashi shine wanga, da shi za mu fara ko? To inda za mu taɓa ba can za mu taɓa ba, wanga za mu taɓa gashi nan. Nan za mu taɓa. Kuma ma inda za mu taɓa gashi nan, wanga ɗan abu ɗan ƙarami shine za mu taɓa. Ina ce kun gane shi ko? Insha Allah. To bari mu taɓa mu gani abin da zai bamu. Domin mu shiga ciki mu rubuta abubuwan da ya kamata mu rubuta. To yawwa, gashi nan mun shigo. Yanzu na farko ya ce mana nom. Nom inconnu. Saboda me yasa inconnu? Saboda ba mu sa komai ba. Na farko gashi nan. Na farko gashi nan nom.
Sunanka kenan za ka sanya. In suna biyu gare ka, in uku ne ma duka da ka sanya suna uku dai ko biyu. Misali ka sa Isa Haladu Musa ko Basiru Tasi'u Isa, duka dai abin da yake ga sunan da yake gare ka dai ka rubuta, ko ba haka ba? In Allah yarda shine cikin nan kenan. Yanzu cikin nan suna za ka rubuta, nan adireshi. Adireshi, wani gari kake, garin da kake da zama, garin da kake da zama. In a ci da kofato ne, in cizon kurege ne, in ma dai ina ne garin ku dai, to yanzu dai ka dai samu. In Maraɗi ne, in cikin Maraɗin ma ina, Karce Burja ina, in Kano ne, in ina ne kai, babu wai ni a'a ga gari kaza ga gari kaza, duk inda kake ka rubuta nan wurin, saboda daga an kira gari kaza ne muka kira, eh can ne, to gashi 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 abin da ake so kenan. To na gaba gashi nan groupe sanguin, nau'in jini. Nau'in jini, to wani irin nau'in jini gare ka kenan dai haka nan ne. Bidiyo dai ta baya da ta wuce mun yi muku kwatance kenan, nan ƙara kwatantawa ne za a yi. Hanya ce mafi sauƙi muka samu wadda ba za ta ba da wahala ba, ita ce muka samu wannan. Yawwa, na gaba allergy. Allergy ta yiwu kana cin wani fara jikinka ya fara maka wani ƙaiƙayi ko wane ne, ko kuma in ka ci kifi ko in ka ci nama da yawa dai akwai mutane dai irin haka nan wanda in sun ci wani abu sai abun ya zama musu wani daban. To shine. Na gaba kuma traitement médical. Traitement médical shine dai magungunan da kake yawanci sha dai ko da baka da lafiya dai, to su ne. Kenan in ka sanya shi ciki, ko da Allah ya sa ka faɗi irin wannan dai rashin lafiya, an yi sauri in aka diba ciki an yi sauri a gano maganin da kake amfani da shi in rashin lafiya ta kada ka. Ta yiwu wani rashin lafiya za ta kada shi yana cikin tahiya, ba a san maganin da yake sha. A ɗauko wani magani a ɗibga mai alhali ba shi yake sha ba. Kun gani nan ma matsala ce ko? Kenan sai mu ƙoƙari mu rubuta maganin da muke amfani da shi don saboda ko da waɗanda suka tarda mu mun shiga matsala su san irin maganin da za su ba mu, kar su ba mu wanda zai zama mana matsala ko? To shine. Nan gama donneur d'organe. To shi kuma nan dai abin da ɓangaren soyayya ne. Kana soyayya ko baka soyayya, to wannan dai kuma abin da ya shahi rayuwarka ne, babu mai shiga ciki. Sannan autre information. Cikin autre information shi za ka iya ka abin ga. Za ka iya ka rubuta wasu abubuwa wanda dai babu su nan wurin, wanda kuma suna da muhimmanci ga rayuwarka, sai ka rubuta shi cikin nan wurin. Zai maka amfani shi ma insha Allah. Kenan yanzu na farko za mu shiga nom. Cikin nom wani misali mu ɗauki wani suna za mu ɗauka. Mu ɗauki kamar wani suna dai hakan, mu ce mu rubuta John kawai. Mu rubuta John, John, John Connor kawai. Mu rubuta hakan. John Connor. To mu rubuta John Connor. Misali shine sunanka John Connor ko? To yanzu ka cika suna John Connor, ga yanan ya hito kuna gani yanzu. John Connor ga yanan. John Connor kun gani ya hito ko? Ba ku gani shi da kyau. Ai yadda za ku gani shi yadda ya kamata. John Connor ga yanan ya hito bakin gwargwado ko? Insha Allah. To yanzu wannan sunan mun cika, yanzu sai adireshi. Yanzu adireshi za mu cika. Adireshi ta ya za mu cika adireshi? Gashi nan. Gashi nan mun taɓa ya shiga ko? To yanzu adireshi wani gari kake da zama, sai mu sa Canada. Misali ne wai mu sa Canada. Mun sa Canada. Can ne Canada cikin wace unguwa? Eh, cikin wace unguwa kake a Canada ɗin? Canada wace unguwa ka sa router kawai. Eh, misali tunda ba ai ba mu san sunan unguwannin Canada ba, sai mu sa router unguwa ce. Canada router. Misali ne muka yadda dai kowa zai gane. Kai dai ai ka san sunan unguwarku ko ba haka ba? To shine. Sai mu yi validation shi. To mun sa adireshi. Yanzu sai me za mu tai na gaba? Na gaba sai mu zo ga groupe sanguin gashi nan. Groupe sanguin nau'in jinin ka ko? To yanzu nau'in jini shi ma sai ka taɓa. Ka taɓa gashi ya shigo. Akwai O plus, akwai O moins shi ne yafi wahala. Akwai A plus, akwai A moins, akwai B plus, akwai B moins, akwai A plus. To mun riƙe mun taɓa, dole sai mun koma saboda ba haka muke so yi ba. B moins, AB moins, HR, HH da inconnu. To yanzu in kai ka taɓa ba da jini a asibiti kenan ka san nau'in jinin ka saboda sun gaya ma nau'in jinin ka. In kuma ka taɓa ba da nau'in, in kuma baka taɓa ba da jini ba kenan baka san nau'in jinin ka ba. Sai ka zo nan ƙasa ka ɗauki wanga gashi nan. Ga wanda bai taɓa ba da nau'in jinin shi ba ne muke cewa. Mun hito a dai ɗan gafarce mu mun hito daga ciki. Nau'in jini nan ne muke. In mutum bai taɓa ba da jini ba kenan bai san nau'in jinin shi ba ko ba haka ba? Sai ya zo ga wanga inconnu nan sai ya taɓa. Cikin nan wurin gashi nan. Nan za ka taɓa sai ya selection. In kuma ka taɓa ba da jini Misali in ka taɓa ba da jini kenan aka gaya maka nau'in jinin ka, tana yiwuwa nau'in jinin ka wanga ne gashi nan. Takan iya yiwuwa kuma ba shi ba ne ba. Takan iya yiwuwa wanga ne. Kuma za ta iya yiwuwa ba shi ba ne, ta yiwu wanga ne. Ta yi shi ma ba shi ba ne, ta yiwu wanga ne. Ta yiwu shi ma ba shi ba, ta yiwu wanga. Ta yiwu shi ma ba shi ba, ta yiwu wanga ɗin da wanda muka riga muka taɓa tun ɗazu shi ma cikin kuskure ne. Kuma tana iya yiwuwa ba shi ba, ta yiwu wanga ne kuma ba shi ba ko wanga, ko kuma ba shi ba ko wanga, ko kuma ba shi ba ko wanga na ƙarshe. Kenan kai za ka iya gane wane ne nau'in jinin ka daga ciki. Misali mu ɗauki na sama ɗin kawai duk ɗaya ne, ko kuma mu ɗauki wanga mai A plus. Mu ɗauka shi ne nau'in jininka A plus. Ga yanan ya hito kuna gani A plus. Ga shi nan kuna gani A plus ko? Shi ne mu ɗauka shi ne nau'in jinin mu insha Allah. To mun gama da wanga kenan, yanzu abin da za mu tai gare shi allergy. Allergy ga shi nan. To allergy sai mu taɓa shi mu gani. Allergy me zai zama allergy gare mu? Mu rubuta kawai misali mu rubuta fara criquet. Mu rubuta criquet mu gani. Zai iya yiwuwa shi zai zama allergy ɗinmu. In ka ci fara tana yiwuwar ka rinƙa jin ƙaiƙayi, ko kuma ba fara ce ba tana yiwuwar kihi ne, ko ba haka ba. Tana yiwuwar kifi ne zai zama allergy ɗinka. Ko da dai sauransu dai can dai da sauransu dai. Mutum dai komi ya kowa ya san abin da in ya ci zai iya zama mai matsala ga jiki. Ko kowa ya san nashi. Haka nan ne to in su ne wa'anga sai mu ɗauka muyi valider. Kun gani ko? Sai traitement médical. Traitement médical wani magani kake saurin sha? Wanda kake saurin sha tana yiwuwa kana da wata ƴar ƙaramar rashin lafiya wadda take saurin taso ma sai ka sha magani. To wani magani ne za ka sha? Wanda kake sha wanda rashin lafiya take kwanta ma. Sai kai ƙoƙari ka san wannan maganin ka rubuta. In kuma ba ka da to shikenan sai ka bar shi kango. In kuma kana da sai ka rubuta. Misali mu rubuta fara. Misali ne muka yi ba wai fara ɗin ba ne ba. Fara. Paracetamol can dai kun dai gane dai paracetamol. Paracetamol to gashi nan paracetamol mu rubuta ko? Yawwa. To yanzu mu rubuta wannan kenan tunda mu rubuta sai muyi valider ko? Mu taɓa nan wanda aka rubuta OK. Yanzu kun ga mun cika wancan na sama sai wanga na ƙasa sai donneur d'organe. Kana soyayya ko baka soyayya wannan dai mu ba mu sani ba. Non précisé za ka barin shi. In ba ka son kowa ya san bayanan ka sai ka bar shi wanga da gashi nan na ƙarshe ya ka tarda shi sai ka bar shi haka nan da wanga. In kuma kana da buƙatar mutane su sani sai ka ɗauki wanga zaɓin ko kuma a'a wanga zaɓin. Cikin biyu dai wanda ka zaɓa dai shi shine. To mu dai bari mu bar shi haka nan ko kuma mu sa A ana soyayya. Mu sa shi A kana soyayya. Gashi nan mun sa E ko kuma yanzu to mun cika wanga bayanan na sama. Gabaki ɗayansu mun cika su bayanan sama tun daga bakin nan wurin har abin da ya zo nan wajen. Ga su nan duka mun cika su. To yanzu me ya saura? Abin da ya saura sai wanga na ƙasa autre information. To autre information ya danganta da kai. Akwai wasu muhimman bayanai da kake son ka sanya wanda suka dangance ka wanda kuma suna da muhimmanci wani ya sani. Shi ne babu matsala in kana so ka sanya, in kuma ba ka so sai ka bar shi haka nan. To mu mun bar shi dai haka nan saboda kwatance ne muke yi ko ba haka ba. To madalla kenan yanzu wanga mun cika wanga sai mu tai ga wancan na biyu. Sai mu danna nan wurin mu dawo baya. In kuka diba duka bayanan da muka zuba can wurin tun daga bakin nan duka ga su nan gabaki ɗayansu in kuka diba ga su nan akwai kowane ya hito ko? Yawwa kun ga kowane ya hito bayanan daga cikinsu bakin gwargwado. Kenan yanzu mun cika wannan. Yanzu sai na biyu cewa da wannan. Cewa da wannan gashi nan. Yawwa. To shi wannan mun riga mun gama da shi. Yanzu wanne za mu yi? Ajouter les contacts. Ajouter les contacts gashi nan. Shi ne za mu yi yanzu. Ma'ana mu ƙara masa lambobi za mu sanya yanzu ko? To sai mu taɓa shi. Kenan sai mu taɓa shi gashi nan. To kun ga mun taɓa ya shiga ko? Yanzu zai buɗe mana. Gashi nan sélectionner les contacts. Ga su nan contact kuna gani ga su nan duk lambobi. Duka lambobi na ne. Duka lambobi na ne. Duka lambobi na ne ga su nan. Yanzu su ne zan ɗauka in sanya bakin gwargwado duka abin da nake buƙata sai in sa can in ajiye shi. Ga lambobi na misali yanzu misali bari in ɗauki wannan lambar. In kuka diba ga ta nan ta hau.
Bari mu ɗan yi sama da shi don ku gani komai yadda ya kamata. Ga ta nan ta hau, kuna gani. Gashi nan. In ba ta mun ba, in na rage na ɗoro kuma na tabbatar ba ita ce nake so in ɗauko ba, sai in hidda. Gashi nan, shikenan na hudda ta. Sai in koma in ƙara danna dai nan wurin da inda na danna ɗazu. Inda na danna ɗazu wangare, gashi nan, saboda nan ne zan ƙaro lambobin. Ko sai in danna shi. Yauwa, na danna shi, sai in ƙara maido ni ciki. Saboda ko da na yi kuskure na ɗauki lambar da ba ita nake so ba, ba matsala, sai in gyara. Yauwa, kun gane dai kenan insha Allah. To bari in ɗauki wannan, na ɗauka, ga ta nan ta hau, kuma sai in ƙaro wata. Ita ma ga ta nan ta hau, kuma sai in ƙaro wata. Ita ma ga ta nan ta hau. To da yake lamba biyu ne na ɗauko iri ɗaya, kun ga ba za ta ƙaruwa ba. Sai dai in ɗauko wata wata daban. Yauwa, ga ta nan ta zama guda uku. Wurin ƙarawa haka kuma ci ga yanan mun nuna muku inda za ku ta ƙara lambobi. Da kun taɓa kawai lambobi ku zai kai ku cikin jerin lambobin wayar ku gabaki ɗaya. Sai ku ɗauko lambar da kuke so ku aza. Kun ji yadda abin yake insha Allah. Shi ne nan bakin gwargwado yadda za ku ko lamba nawa kuke son ku sanya na 'yan gidanku, daga kun taɓa nan wurin zai sa ku cikin lambobi. Gashi nan kuna gani, duka lambobi ne zai sa ku ciki da ikon Allah. Sai ku ɗauko lambar da kuke buƙata sai ku danna. Misali mu ɗauki wagga mu ɗora ta nan. Gashi nan ta hau. Ku ɗa nawa muke so, adadin lambobin da muke so, adadin abin da za su hawa. Bai da iyaka lambobi. In duka za mu sanyo lambobin mu ciki suna shiga, bai da matsala. Bakin gwargwado. To yanzu in ka ƙare mi za a yi? Sai wurin abin ga in ka aka ƙare shikenan, da ka gama wanga babu wani enregistrement inda za ka yi. Daga ka danna wangan dawowa baya, gashi nan. Shikenan lambobinka sun gama kammaluwa, komi ya haɗu. Don ka gane cewa sun yi ko ba su yi ba, sai ka dawo ka ƙara taɓa wanga wurin inda ka taɓa ɗazun nan. Gashi dai les informations d'urgence. Nan za ka taɓa. Da ikon Allah sai ka gan shi. Ka shigo ciki. Kaga ga sanan bayanan da muka zuba. Ɗan uwa kuna gani, ga sanan 'yan uwa bakin gwargwado lambobin da muka zuba duk ga sanan. Sai mu ja mu yi sama da lambobin bayananka da sunanka da wani wane ne wane ne, ga nan John Connor, adireshin ka, garinka da kake zama Canada, unguwar Kurutar, nau'in jininka ga yanan, abubuwan da in ka ci za su zama maka matsala ga sanan, magungunan da kake yawan amfani da shi ga yanan, sannan kana soyayya ko baka soyayya ga shi nan. Sannan sai ka shigo nan ƙasa. In kuma kana son ka sake canza wasu bayanai kuma, wanga ƙin dai shine zaka taɓa irin na ɗazun dai. Na ɗazu dai wanda zaka taɓa gashi nan. In kana son ka canza wannan bayanan naka, shine zaka taɓawa don ya baka wasu bayanai wanda za su zama su ne kake buƙata ba wa'ancan ba. In kana son canzawa, kada dai ku manta mun ce nan wurin ne. Ko? To insha Allah. Sannan kuma lambobin su ma, in kana son ka sake lambobi ko ka goge wannan, gashi nan. In ka taɓa inda ke da ya aburga ta nan. Wagga ga ta nan ta gogewa. Duk wadda ka taɓa, duk wadda ka taɓa shikenan ka kori lambar da ke cikinta. Duk wadda ka taɓa shikenan lambar ta tahe ta. In kuma za ka ƙarawa, ga wurin ƙaro lambar nan. Nan shine. Masha Allah. Fatan za ku fahimci dai yadda abun yake. Daga kun ida babu wani enregistrement inda za ku daga kun yo baya kawai, daga kun yo baya nan wanga abun na sama gashi nan, shikenan komai ya ƙare. Masha Allah. Kenan yanzu ina ce dai kun gane dai bakin gwargwado abin da dai muka zo da shi.